أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da abin da ya shafi sallar jana'iza ne a aikace yadda ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaifiyan yadda ake sallar, sannan wane ne wanda ya cancanta ya biyo baya wajen limanci. Na kasa abin zuwa gida kaman uku. Abu na farko, bayani akan matsayar sallan. Abu na biyu, wa ya fi cancanta ya yi limanci. Abu na uku, matsaya ta niyya. Abu na huɗu, abu na uku yana ƙarƙashin matsaya ta niyya da adadin raka'o'i da kuma falalan sallan a aikace. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Abu na farko, matsayin sallan jana'iza a shari'ar musulunci. Sallar jana'iza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suna kafa dalili da hadisin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Imam Muslim ya kawo, sannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya kawo shi a cikin Al-Mawsu'at Al-Fiqhiyya, ƙarƙashin hadisin da manzo Allah yake faɗa: "Sallu ala sahibikum." Manzo Allah ya ce ku yi sallah wa abokin wa abin da ya shafi dan uwanku. Wannan yake tabbatar da cewa malaman sunna suke bayani akan sallan jana'iza fardu kifaya ce. Matsayar sallan jana'iza fardu kifaya ne, wani na iya ɗauke ma wani. Kamar misali, a daidai lokacin da na fito zan je ni wajen aiki na, ina aiki irin ta isaf, aiki na emergency, ko kuma ina aiki da fire service, ko kuma ina aiki da abin da ya shafi police, ko kuma ina aiki da abin da ya shafi wato ainihin ɓangaren likitanci, sai aka kira ni, ni nake ba da oxygen a asibiti. To a daidai lokacin idan na fito na samu ana sallan jana'iza, malaman sunna suka ce ta faɗi a kai na in tafi, buƙatan ceton rai a can yafi. Wannan kenan. Sannan abin da ke ba da tsoro akan maganan sallan jana'iza ƙarƙashin wannan kasantuwanta a fardu kifaya, wani na iya ɗauke ma wani, amma kuma koyanta wajibi ne. Imamul Arifi na faɗa yake cewa sallan jana'iza abin da ya shafi fardu kifaya ce, amma koyan kaifiyan yadda ake yin ta, ka san kabbaran farko me ake yi, kabbara na biyu me ake yi, kabbara na uku me ake, wannan wajibi ne akan dukkanin wani musulmi. Da wannan dalilin ya saka yake cewa duk mutumin da ya mutu, za a zo ya tsaya akan gawan wani dan uwansa ya mutu, sai bai san me zai faɗa masa a kabbara na farko ba, kabbara na biyu ma bai sani ba, kabbara na uku bai sani ba, to kamar ya ɗauki takarda ya rubuta, shi ma Allah zai turo al'umman da ba su iya sallan ba su masa. Don haka da wannan ya saka ya zama wajibi akan al'umman musulmi kowa ya koyi yadda ake yin sallan. Wannan matsayar sallan kenan. Mataki na biyu da za mu kai akan maganar sallan shine abin da ya shafi wane ne wanda ya fi cancanta yi limanci akan sallah. Akwai mazahib kaman guda huɗu da muke da su mashahurai. Akwai mazhaban Malikiya, akwai mazhaban Hanafiya, akwai mazhaba ta abin da ya shafi Shafi'iyya, akwai na Hanbaliya. Mazhaban Hanafiya suna da fahimta akan wanda ya fi cancanta ya yi abin da ya shafi limanci wa mutum shine a yayin da mutum ya mutu, idan akwai wasiyin da ya ba da wasiya akan liman wane ya mun abin da ya shafi sallah, to shi ya fi cancanta a nemo shi. Duk mashahurancinsa a gari, idan dakta ne, to wajibi ne idan aka sanar masa wane ya ba da wasiya akan cewa kai masa sallah, to dole ne ya amsa wannan kiran da nassi sarihi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba a mazhaban Hanafiya shine suna da fahimta wanda ya fi cancanta yi sallah ga mutum shine abin da ya shafi waliyul ahad na cikin gari, kaman gwamna, kaman ciyaman, kaman kansilo na anguwa ko mai anguwa. A yayin da aka samu dukkaninsu ba su da lokaci ko ba su san yadda ake gudanar da kaifiyar sallan ba, to an fi buƙata mutum akan wannan, an fi son mahaifinsa ya masa sallah, ko ɗansa ya masa sallah, ko kuma ɗan uwansa mafi kusa idan mace ce, kafin a kai wa matakin mijinta. Mazhaban Malikiya suna da fahimta na wanda ya fi cancanta yi sallan jana'iza akan mamaci idan ya mutu shine wanda matakin farko waliyul ahad, shugaba a cikin gari, ko kuma mai anguwa, ko kansilan anguwanku, ko kuma limamin anguwanku idan an rasa. Amma suna da fahimta na cewa ɗa shi ya fi cancanta ya yi sallah wa mahaifiyarsa ko wa mahaifinsa idan ya mutu, kafin a kai wa mahaifi. Mahaifi idan babu ɗa ne, sai a ba wa mahaifi jagora na ragaman ya yi wannan sallah ɗin. Idan babu, to a nan ne ake tsallakawa kan limamin anguwa, ko kuma a kai ma abin da ya shafi matakin miji, shine a mataki wanda yake na ƙarshe. Mazhaban Shafi'iyya suna da fahimta irin wannan, amma suna tabbatar da baba yana gaba da ɗa.
Haka ma abin da ya shafi Hanbaliya, baba yana gaba da ɗa. Wannan kenan akan wanda ya fi cancanta yi limanci. Wanda ya fi cancanta yi limancin nan ya kasance malami, ya kasance ya san addini, kuma ana kyautata masa zato akan abin da ya shafi sanin addininsa da kuma mu'amalansa da al'umma. Wannan kenan. Gaba na gaba ga sallar ita ce yayin da aka tashi za a yi sallar niyya. Sallar tana da niyya. Malamai usulul, malaman qawaid al-fiqhiyya suna faɗa: an-niyyatu shartun li sa'iril amal bi hasilahu wal fasadu lil amal, cewa niyya ita ce kyautatuwan dukkanin wani aiki. Aiki da niyya yake gyaruwa, da shi yake ɓaci. A yayin da mutum ya tsaya, malamai sun yi ittifaki, idan mutum ya duba littafin abin da ya shafi littafin mazahibul fiqhiyya ko kuma littafin abin da ya shafi wato yin alfiqhu ala mazahibul arba na Imam Abdurrahman Aljaziri, yake cewa manzon Allah yake cewa akan wannan ka'idan abin da yafi cancanta shine babu wani sharadi da aka sunnanta na cewa dole sai idan mutum ya tabbatar da niyya guda ɗaya ga wanda zai yi mata sallah. Abin nufi sai ya tabbatar da mace ne ko kuma namiji. Abin da yafi tabbata shine zai yi niyya ne da niyyar ma limamin da yake bi, ko kuma ya gabatar da niyya akan maganan da Imamul Muhammad bin Salih al-Usaimin ya kawo a cikin Sharhul Mumti, ya kawo shi kuma a cikin Al-Mawsu'atul Fiqhiyya, yake cewa abin da yafi cancanta shine idan yayi niyya da sigan mace, to ya ɗauki babin janaza kenan, yana nufin nayi niyyan sallatar gawa, tunda gawan tana ɗaukan aljanazatu, siga ce ta zo a sigan mu'annasa ta mace. Yace to idan ya ce a cikin addu'an sa yi ta mace, to sallansa ta karɓu. Yace idan ya kawo namiji, yayi niyyan kenan akan cewa idan ya kawo da sigan namiji a abin da ya shafi sallolinsa, to yana nufi akan cewa babu shakka yayi ne akan mutum, shakhs kenan, mutum, na yi niyyan yin sallah akan mutum, shi ma wannan yayi halatta. Wannan kenan akan niyya. To don haka idan mun gane magana akan niyya, ya halatta ka ɗaura niyyanka akan niyyan abin da ya shafi wato ainihin liman. To sai mu zo babin raka'o'i, kabbarori da ake yi a sallah na jana'iza. Abin da ya fi tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon lamari, kamar yadda Ibnu Abdul Bari ya kawo a cikin Al-Istizkar nashi, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli alal mayyiti arba'an, yukabbiru arba'an wa yukabbiru khamsan wa yukabbiru sab'an wa yukabbiru samanin. Manzo Allah ya kasance a sallolin da yake yi yakan yi kabbara huɗu wani lokaci, wani lokaci yayi bakwai, wani lokaci yayi biyar, wani lokaci yayi takwas. Yace hatta ji a waqtu na'ayin Najashi, har zuwa lokacin da aka zo masa da labarin Najashi ya rasu, fa kabbara alaihi arba'a takbirat, sai kabbara akan gawansa kabbara huɗu a yayin da zai yi sallah. Aka yi sahu, sannan ya kabbara guda huɗu akan gawansa. Da wannan ya saka malamai suka ce fasabata zalika. Ibnu Albari ya ce wannan abin sai ya tabbata tun daga lokacin rasuwan Najashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara yin kabbara biyar ko bakwai ma wani ba hatta laqahul wafatu, har zuwa lokacin da mutuwa ta cin masa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kabbarori huɗu ya kasance yana yi a rayuwarsa bayan rasuwan Najashi. A da yayi biyar, yayi bakwai. Wannan ya saka malamai suka kasu kasu biyu akan wannan. Akwai fahimta na Imam Al-Hanbali da Ishaq bin Rahawaihi, suke ganin idan liman ya zo sai ya kabbara biyar, zaka bi shi ne saboda dalili na abin da ya shafi innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, zaka bi shi har ya idar da sallah. Malikiya suna ganin idan liman ya kabbara sama da huɗu, to kai za ka yi sallama a kabbarorinka. Amma malamai sun rinjayar da cewa wancan fahimtar tasu fahimta ce mai kuskure. Fahimtar su Ishaq bin Rahawaihi da fahimtar Imamu Ahmad bin Hanbal shine fahimta wacce take daidai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Adadin kabbarori akan yi huɗu kamar yadda muka yi bayani. Wasu malaman suna ganin cewa idan an samu mutum ulul fadli ne a cikin al'umma, malami ne mai karantar da al'umma, mutum ne mai dukiya yana ciyar da bayan Allah, sai aka samu ya rasu, to sai a yi masa kabbara guda bakwai. A kowace kabbara za a yi ta kamar yadda za mu karanta a nan. Sannan kuma kaifiyan suka ce idan aka yi sai a sanar da mutane bayan idan da sallah, me yasa muka masa kabbara bakwai? Saboda malamin addini ne yana karantar da al'umma. Me yasa muka masa kabbara bakwai? Saboda mai dukiya ne ya ciyar da marayu 100 ko 500. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun kenan. Wannan shine a taƙaice.